Maulana, wannan yana tambaya ne akan mutumin da ya je aikin haji amma bai samu ya je Madina ziyarar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya watan wannan abin, ya nasihan da za a yi ma mutumin da ya aikata haka da gangar? Sannan kuma akwai wasu hadisai da ake faɗi, misali, menene asalinsu? Man hajjal baita wa lam yazurni faqad jafani, man zarani ba'da mauti fa ka'annama zarani fi hayati, man zarani bil Madinati muhtasiban kuntu lahu shafi'an shahidan yawm al-qiyamah. To ana son sanin kuma asalin waɗannan hadisai.
To hadisan nan duka dai za mu fara bayanin cewa ita ziyarar kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ibada ce da wato mai zaman kanta a wajen musulmi ko kuma malaman musulmi. Sai dai da Ibnu Taymiyya kadai cikin Hanabila ya hana. Yana ce ziyara ba ibada ba ne. In ma za ka ziyarci Madina, ka ziyarci masallaci, ba wai ka ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, malaman musulunci sun ɗauka tana daga cikin mafifitan fuskokin ibada. Tana daga cikin wato qurbat, ababen kusantar da mutum da Allah. Kuma akwai hadisai waɗanda sun zo a falalar wannan ziyara. Kamar hadisin nan da Ahmad da Abu Dawuda sun harwaito shi daga Abi Sakhr Humayd Ibn Ziyad an Yazid bin Abdullah bin Husayn an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala: ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Duk wanda ya gaishe ni, wato bai ɗaya da ma inda yake ba, duk wanda ya gaishe ni bayan mutuwa na, to sai Allah ya maido min da raina ya yi mishi raddin wannan sallama, ya yi mishi sallama kamar yadda ya sallama, ya yi mishi sallama. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani na ce wannan hadisi shine wanda ya fi ƙarfi cikin duk hadisan ziyara. To sannan hujja ta biyu, manzo Allah ya ce: kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur ala fazuruha fa inna tudhakkiru al-akhirah. Wannan hadisi ya shar'anta ziyarar wato makabarta ko kuma waɗanda suna kabari ko matattu. Manzo Allah ya ce da na hana muku, amma na yi muku izini ku ziyarci kabura. Ko ku ziyarci kabura. To ta yaya kaburan musulmi duk tafiya a gunsu ya zama ibada, a makabarin Annabi shi kaɗai ya zama laifi? Ai wannan hankali ma ba zai karɓa ba. To amma hadisai saura kamar wannan hadisin da ta faɗa, wato na
hadisi ولم يزورني فقد جفاني.
To
من زارني بعد موتي فكأنما زارني في حياتي.
To na farko da ifi, amma ana amfani da shi da ifi. Yana daga cikin aikin targhib ne, ba hana ba. Amma man zarani ba da mauti hadisi ne wanda yake Hatab shi ya ruwaito shi daga ibn, wanda ya ruwaito shi Ibn Asakir daga Hatab, shi ya karɓo shi wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama: man zarani ba'da mauti fa ka'annama zarani fi hayati. Haka nan Tayalisi, shi Abu Dawuda, shi ma ya ruwaito daga Sayyidina Umar ibn Khattab: man zara qabri kuntu lahu shafi'an. Da kuma Abdullah ibn Abbas ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin nan da cewa: man zarani fi mamati kaman zarani fi hayati, wa man zarani hatta intaha ila qabri kuntu lahu shafi'an yawm al-qiyamah. Haka nan hadisin nan na Sayyidina Anas, shi ma an ruwaito shi wannan babi: man zarani mayitan fa ka'annama zarani hayyan, wa man zara qabri wajabat lahu shafa'ati. Wayannan hadisai duka wato idan an tara su, su ne suke ba da ce ma'anar cewa hadha alhadith bi kasrati turuqihi la yakhlu min asl. Saboda haka malamai sun gina akan wayannan hadisai, a idan an tara su sun samu ƙarfin hadisi hasan. Saboda haka dukkan su ana aiki da su, kuma a cikin su akwai waɗanda wannan Subki ya sahaha su, wasu kuma malaman hadisi da yawa sun sahaha su. Saboda haka babu ba yadda za a ce mutum ya je Makka bai ziyarci Annabi ya koma, ya saba ma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wasu suna yin irin wannan abu, har ma wani yana alfahari daga India ya zo ya yi Makka ya koma yana alfahari cewa shi bai ziyarci Annabi ba. To kun ga idan basira ta ɓace, ba abin da ba ma ba ta da magani. Amma Yanzu ka zo gari, ka san kana da wani mutum masoyinka, kun da ba ku sadu ba, sai ka ce ni ba zan ziyarce ka ba, ba za ka ziyarce shi ka ya ji rashi zai ji daɗi. Sahaban Annabi duka sun dukufa akan idan sun yi tafiya sun dawo, ba sa zuwa gidajen sai sun zo sun ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. In za su yi tafiya sai sun gaishe shi sannan su. To su ne sun kawo mana addini ko mu ne za mu koya musu addini? Ai su za su koya mana. Saboda haka wannan batu yanzu ma na ji wasu cewa wasu masu wa'azi sababbi suna ce wai in mutum ya je ya yi haji ba dole ne sai ya je Madina. Kun ga jafa'i ne. Wannan jafa'i Allah ba zai ba. Saboda haka dole mutum ya je ya yi haji, ya gama ya je ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ziyarci Annabi din a kabarinsa, sannan ya zo ya yi sallah a masallaci, ba a hana ba.